Masu kallon mu, barkanku da warhaka, sannunku da sake saduwa da mu a takaitattun labaran ZTV tare da ni Fatima Ibrahim. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya halarci bikin sallah na hawan daba na shekara a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda ranar Lahadin da ta gabata. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar, ya bayyana cewa bikin sallar na hawan daba ya haɗa jama'a domin murnar zagayowar ranar da kaɗe-kaɗe da raye-raye da al'adu daban-daban. A lokacin da ake gudanar da taron, Sarkin Ƙauran Namoda, wanda aka fi sani da Sarkin Kiyawan Ƙauran Namoda, Dr. Sanusi Muhammad Ahmad Asha, ya baiwa Gwamna Dauda Lawal sarautar gargajiya ta wakilin Ƙaura, wato wakilin wanda ya kafa masarautar. Wannan karamci ya nuna godiya ga halartar gwamnan a wajen taron. 'Yan bindiga sun sako ragowar ɗalibai da ma'aikatan jami'ar tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara, waɗanda aka yi garkuwa da su a watanni 7 da suka gabata. A ranar 22 ga watan Satumbar shekarar 2023 ne maharan suka kutsa ɗakunan kwanan ɗaliban da ke unguwar Sabon Gida a ƙaramar hukumar Bungudu a jihar Zamfara, inda suka sace ɗalibai sama da 20, yawancinsu mata. Bayan ƙoƙarin da hukumomin jami'ar da dangin ɗaliban suka yi, 'yan ta'addan sun sako wasu daga cikinsu bayan watanni, amma suka ci gaba da riƙe ragowar 23. Wata majiya da ke da masaniyar lamarin kai tsaye ta ce an saki jimillar mutane 23 ne a Kuncin Kalgo da ke ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara, kuma aka miƙa su ga jami'an gwamnati a ranar Lahadin da ta gabata. Mutum uku sun rasu, wasu 10 sun samu raunukan harbi a rikicin sojoji da direbobin babura da adaidaita sahu a garin Gashuwa, ƙaramar hukumar Bade ta jihar Yobe. A ranar Lahadin da ta gabata ne aka ba hamata iska bayan wata motar sojojin rundunar Operation Haɗin Kai da ke aikin sintiri ta yi taho-mu-gama da wasu masu baburan, inda wani direban baburin da fasinjojinsa suka samu raunuka. Hatsarin da ya auku a gadar Gashuwa da ke kusa da garin ya fusata jama'ar yankin, inda suke zargin sojojin da gudun wuce kima da tuƙin ganganci da kuma rashin bin dokar hanya. Wani shaida ya bayyana cewa a sakamakon haka ne matasa waɗanda akasarinsu masu baburan ne suka fara zanga-zanga suka tare babban titin zuwa Gashuwa. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta gabatar da buƙatar ƙarin sabon albashin mafi ƙaranci na Naira 615,000 domin magance ƙalubalen tattalin arziki da tsadar rayuwa da ma'aikatan ke fuskanta a Najeriya. Shugaban ƙungiyar ne ya tabbatar da hakan ga gidan talabijin na Channels a ranar Lahadin da ta gabata. An cimma sabon albashin na Naira 615,000 duk wata bayan tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC ne da nufin rage matsalolin kuɗi da ma'aikatan Najeriya ke fuskanta. Ƙungiyoyin ƙwadago sun ce mafi ƙarancin albashi na Naira 30,000 a halin yanzu ba zai iya biyan buƙatun talakawan Najeriya ba. Suna masu ƙorafin cewa ba dukkan gwamnoni ne ke biyan albashin ma'aikata na yanzu ba, wanda zai ƙare a watan Afrilu, shekaru 5 bayan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu kan dokar mafi ƙarancin albashi a shekarar 2019, inda za a sake duba dokar duk bayan shekaru 5. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa,
Snow Music Studio.
Ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki ta buƙaci gwamnatin tarayya ta sake nazari tare da janye ƙarin kuɗin wutar da ta yi a baya-bayan nan. Ƙungiyar ta bayyana damuwarta da ƙarin, inda ta ce an samu tsadar kayayyakin abinci da kuma harkokin yau da kullum. A cikin wata wasiƙar da Sakatare Janar na ƙungiyar Dominic Igwebike ya rattabawa hannu, ta ce ƙarin kuɗin wutar zai sanya wasu 'yan Najeriya da ke da hannu da shuni su koma sayen kayayyakin da ake sarrafawa a ƙasashen waje. Mr. Dominic ya kuma ce wannan zai iya sanya wasu kamfanoni su rufe domin ba za su iya gogayya da wasu ba. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, yayin da Isra'ila ta sake buɗe sararin samaniyarta a ranar Lahadin da ta gabata, wasu kamfanonin jiragen sama na Turai sun dakatar da zirga-zirgar jiragensu zuwa Tel Aviv, bayan komawar zirga-zirgar a yankin makonni ƙalilan da suka gabata.
EasyJet ya dakatar da zirga-zirgar jiragen sa zuwa Tel Aviv a ranakun Lahadi da Litinin. Shi ma kamfanin jiragen sama na Wizz Air ya dakatar da zirga-zirgar jiragen sa tsakanin Birtaniya da Isra'ila a ranakun Lahadi da Litinin bayan rikicin da ake fuskanta a yankin. Wani mai magana da yawun kamfanin jirgin ya ce za a mayar wa dukkan fasinjojin da abin ya shafa kuɗaɗensu ko ba su zaɓin sake yin wani tikiti. A labaran wasanni kuwa, Manchester United na shirin sayar da ɗan ƙwallon Brazil mai shekaru 24, Antony, yayin da take son maye gurbinsa da Michael Olise na Crystal Palace. Manchester United za ta tanadi dala miliyan 80 domin zawarcin ɗan ƙwallon Everton mai tsaron bayan tawagar Ingila ta matasa 'yan ƙasa da shekara 21. Inter Milan na son taya ɗan ƙwallon Manchester United mai tsaron bayan tawagar Ingila Aaron Wan-Bissaka mai shekara 26 idan mai shekaru 27 ɗan ƙasar Netherlands Denzel ya bar ƙungiyar a bana. To masu kallon mu, duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan na gidan talabijin na jihar Zamfara, wato ZTV. A madadin waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lahiya.